Masis mutukar babu shafa. Wa ya haramu alal mutakif, ya haramta ga mai itikafi, min ahlihi, zuwa iyalansa, billai, da dare. Ma ya haramu alaihi, abin da ya haramta a kan shi, min hunna, ga su iyalan shi, bin nahar, da rana. Yanda yake al'amarin mai itikafi, da dare bai je wajen iyalai su yi kwanan aure, kuma da rana ma ba zai je ba. Ba ya ce ba a'a, ai da dare ina iya zuwa in yi, sannan kuma da rana ne ba zai yi ba. Duka gaba ɗaya hukuncin ɗaya ne, da dare da rana ba zai je wajen iyalansa. Ƙala Yahya, ƙala Ziyad. Yahya ce, Ziyad ya ce, ƙala Malikun, ya ce Maliku ya ce, wala yahilu li rajulin, bai ya halitta ga mutum, an ya masa imratahu, ya shafi matarsa, wa huwa mutakifun, iya itikafi, wala ya talazzazu mina, sannan ba zai ji ba daɗi da ita, bi kublati, da bis shine sun ba, wala gairiha, ko kuma wani wannan. Wala mazma ahadan, Maluka ce ne ban ji ba wani mutum guda ya karahu, yana karhantawa, lil mu'takifi, ga mai itikafi, wala lil mu'takifati, ko kuma mace wadda take itikafi, an yanki ha, a aure ta, fi itikafiha, a cikin itikafinta, malam yakun almasis, sai dai shafa ce babu, shafa ce babu. Fa yukrahu, an karanta, wala yukrahu, ba karanta ba, lissa'im, ga mai azumi, an yanki ha, yayi aure, fi siyamihi, a cikin azumin shi. Da azumi za ka iya ka yi aure, amma kaga daga da itikafi akwai bambanci. Wa farkon baina nikahil mu'takif, sai dai akwai rabewa tsakanin auren mai itikafi, wa nikahil muhrim, sannan kuma da auren wanda ya sa harami. Annal muhrima, cewa shi wanda ya sa harami, ya kulu, ci yana ci, wa ya sharabu, yana sha, wa yaqulul marid, sannan kuma yana zuwa ya gaida mara lafiya. Zai je ya gaida mara lafiya, kuma zai ci zai sha. Wa ya sha jana'iza, sannan kuma zai halarci jana'iza. Wala ya taɗayyabu, sai dai ba zai sha ba turare. Kaga shi an hana mai shafa turare. Wal mutakifu, shi kuma wanda yake itikafi, wal mutakifatu, da mace wanda take itikafi, yadda hina, to su waɗannan za su iya su shafa mai. Wa ya taɗayyaban, sannan kuma za su sha turare. Wa ya kuzu kullum wahidin minhuma min sha'ari, sannan kowannensu zai iya ya rage gashin shi, zai aski ko zai yi saisaye, kowannensu zai wannan. Wala sha dadal jana'iza, sannan kuma za su halarci ba jana'iza. Wala yusalliyani alaiha, sannan kuma ba za su yi ba sallah akan gawa, ba za su je ba a binne da su, sannan kuma ba za su je ba a yi sallah su koma cikin masallacin, tunda kowane ladan shi daban. Akwai lada na yin sallah, akwai kuma lada na raka gawa, kamar da hadisi manzo Allah ya nuna, ana iya samun ƙiraɗi guda biyu, da ƙiraɗi na raka gawa da kuma ƙiraɗi na yin sallah. In kai wannan aiki guda biyu, za a baka ƙiraɗi biyu. Amma idan ka zo kai sallah sai ka koma kowar gida ka zamna, ba ta yi ba jana'iza da kai, ka sami ƙiraɗi guda. Amma idan kuma kai ba a yi ba sallah da kai, kawai da gaggawa sai ka ba aka je aka binne, to kana da ƙiraɗi guda. Amma idan ka haɗa duka biyu, to ƙiraɗi biyu gare ka.
Kuma kowane matsayin kowane ɗaya.
Eh, wala ya ne almariba, sannan kuma ba zai je bai gaida mara lafiya. Fa amruhuma fin nikahi, ya ce al'amarin sa cikin aure, me yin itikafi sannan kuma da mai harami wanda ya sa harami don yin aiki haji, al'amarin su mukutalifun, mai sassaɓawa ne. Wa.